9,360. Asiwaju ya samu 354,203 a zaɓen shugaban ƙasa kenan. Atiku ya cinye. A zaɓen sanatoci duka PDP ta cinye. A zaɓen majalisar wakilai a cikin jihar Kaduna, ka duba ka gani, a cikin kujeru guda 16 PDP ta ci tara. Saboda haka a wannan ɓangaren siyasa ma Nasiru bai ma taimaki Asiwajun ba, saboda ya kasa kawo mutanen Kaduna. Don mutanen Kaduna ba su zaɓi APC ba a wannan lokaci saboda baƙin mulki da masifa da bala'i da cin mutunci da suka gani a cikin ƙarƙashin gwamnatin Nasiru, suka bijire mai, suka juya mishi baya. Saboda haka maganan ma wai ka sa Asiwaju ya ci, ka sa da ya faɗi Kaduna, wannan abin da ya faru kenan. Na biyu, maganan an kauce ma hanya. Yanzu dan Allah zan tambaye ka, mutumin da ya kori mutane 60,000 daga aiki, da malamai da ma'aikata a cikin jihar Kaduna, har zai zauna ya maka maganan tausayin talaka? Mutumin da ya rushe ma mutane gidaje, ya gaya ma kowa kuma in ka so ko ka ki ka hau dutsen Kufe na ka faɗo, yanzu wannan mutumin ne shi zai gaya maka yana tausayin talaka a yau? Mutumin da ya kama malamai ya kai su kurkukun Kaduna, wanda yake ni nan kwamre ni na fito da su daga ciki saboda wai sun yi zanga-zanga akan hakkinsu da ba a biya su ba, yanzu wannan mutum ya ce maka yana tunanin talaka? Mutumin da ya ce maka ka zo zai baka rago ka yanka, duk addu'an da za ka yi ba za ka hana shi abin za ka yi ba, yanzu wannan mutumin shi zai maka maganin talaka? Mutumin da yake nan a kowane wata zai kira media chat ya zagi wancin, ya tsine ma wancan, ba ma ni ba wanda yake ni shekara 8 yana zagi na, a'a a'a, bai bar malamai ba, bai bar 'yan kasuwa ba, bai bar 'yan siyasa ba, bai bar mata ba, bai bar samari ba, bai bar kowa ba, har na kusa da shi ma bai bar su ba. A ce maka wannan mutumin wai shine yau saboda abin da yake nema bai samu ba zai maka maganan talaka ka yadda? To in dai za ka yarda da maganan Nasiru, to abin da ya tabbata a halin rayuwarka cewa kai ka fada cikin mutanen nan guda huɗu wanda na faɗi, ko dai bawa ko mara tausayi ko wanda yake ba ɗan Kaduna ba, to ka fada cikinsu. Amma babu mutumin da yake da hankalinsa da yau zai ce wai Nasiru ba abin da ya haɗa shi da talaka. Mutumin da yake banda haraji na tsiya ba abin da ya dora masa. Sannan a maganan lalacewan ƙasa ko kuma lalacewan gwamnatin Tinubu, mu duba mu gani, duka duka bai wuce wata 4 ko 5 majalisar jihar Kaduna ta yi bincike akan gwamnatin Nasiru. Gwamnatin Nasiru sun sace kuɗin jihar Kaduna, sun rarraba ma kansu gidajen da aka gina tun da Turawa suka gina, har da wanda Sardauna ya gina a nan jihar. Yanzu nan ba za a iya gaya maka ga kuɗin da aka samu a cikin wannan kuɗi ba, da suwa da aka ba wannan gidaje ba mu sani ba. Kamfanoni da tun wanda Bala da Musa ya kafa a Kaduna an sayar da su, ina kuɗin suka fada ba a sani ba. Shekara 8 yana san biliyoyi da turanci ake da federation account, ina aka yi wannan kuɗi? Akwai kuɗi da ake ce mishi excess crude account na mai da ya dinga ansa, ina suka kai wannan kuɗi? Akwai abin da ake ce ma ecological fund da ya ansa, ina suka kai wannan kuɗi? Akwai abin da kuɗin da ya ansa a gwamnati bankin Central Bank ƙasa da sunan jihar Kaduna, ina aka kai wannan kuɗi? Kar kai maganan bashin da aka ansa a Kaduna, wanda yake dalilinsa aka hana na kujerun sanata, dalilinsa ya fito kowane sati kowane wata yana tsine mini, a dalilinsa ya fito yana ci mana mutunci, har yana cewa mutane su kai mana hari. Yau gashi wannan bashi da ya ci su, bincike ya nuna sun raba tsakaninsu, sun gurgunta tattalin arzikin jihar Kaduna, ya bar mana bashi, ya bar mutane a talauce, ya tafi abinsa. Tunaninsa yana da sama yana da ƙasa. Menene samansa Tinubu? Me kaninsa ƙasarsa? Gwamnatin jihar Kaduna. Yana ganin kamar ya ɗora uba, bai san ko shi talaka na da sama Allah ƙasa Allah ba. Yau gashi ya same shi, babu saman babu ƙasan. Duk wani tunani da yake cewa wai shi zai yi na tumɓuke wannan gwamnati take kan mulki, sun riga sun san shi. Don in ya ce maganar minista wai ba shi aka ba ba, ka duba tarihin Nasiru. Bari nuna maka ji. Nasiru ya yi DG na BP, cewa ya sa shi aka yi, ba wai yana so bane. Nasiru ya yi minista, cewa ya sa shi aka yi, ba yana so bane. Nasiru ya fito ya buga posta ya yi takara na gwamna, cewa Buhari ya sa shi. Sannan kuma yanzu ya ce wa Tinubu ya sa shi a minista. Shi ba abin da ya sa kanshi, shi kullum kenan wani ya sa shi. To in dai dama tilasta ka suka yi, yanzu suka ce to sun janye daga baka minista, to bere da fushi da fushi da fada da cin mutunci, abubuwan da duk yake cewa Tinubu ya masa, Nasiru ya yi biliyan kan biliyan haka. In kana magana an kama maka mutane, mutane nawa ne bai kama a nan Kaduna? Je Tudun Wada, akwai ya ce shi Bashir Hamada, da nan aka kama shi aka kai shi can Wani dajin sojoji gona a ruwa. A nan aka je Kajuru aka kama shugabannin mutanen Kajuru, watan su 2 a nan kurkuku. Idan ka ce kuma 'yan jarida ne, zan ƙirga maka mutum biyar wanda yake an kama saboda aikin jarida wai sun soki Nasiru El Rufai. Na farko akwai Luka Binniyat na jaridan Vanguard. Na biyu akwai Maidat na jaridar Leadership. Na uku akwai Idibia na jaridar Union. Na huɗu akwai Dixon na jaridan Authentic. Na biyar akwai Stephen Kefas na shi a Port ma aka ɗauko shi aka kawo shi tun ka Port aka kawo shi aka kai shi kotu aka rufe shi a nan gurin. Ta wannan ɓangare kenan. Malamai nan a Zaria suka fito suka yi addu'a akan haƙƙinsu da aka riƙe. Nan aka kwaso su aka kawo su kurkukun, aka kawo su wurin magistrate, nan ya kai su kurkukun Kaduna inda ake kai mutanen su yanzu. Nan ya kai su, mu muka fito da su daga wannan wuri. Dama ni na saba mu ne wannan. Saboda haka duk abin da ya ga ya samu Nasiru yanzu, shi yamma yana dai neman mutane su shigo su tsaya shi faɗa ne. Amma inda wallahi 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 su uku kinan bana bin ka bashi rantsuwa, muna watan azumi, ka gani shekara 8 ban taɓa faɗin wani magana kan Nasiru ba ga ya faru ba. To na gaya maka, da a ce an bashi wannan minista din, da a ce an bashi wannan minista din ƙarƙashin Tinubu, bari gaya maka idai magana, mu ba ruwan mu, Tinubu zai ci gaba da mulki, gyara yake so a Najeriya nan ko ka ki ko ka so. Saboda haka in baka son Najeriya ka fita, mu dan za mu yi gyare gyare ne, kuma gyara bai dawowa sai da sauƙi. Kuma Tinubu yana da niyyar taimaka wa mutane da taimaka maka. Inda kaji nake magana yana zari ido, haka zai matalakan arewa da zai ke jin wasu suke jin tausayinsa. Saboda haka abin da nake so sanar da kai, duk wanda ya bi Nasiru to ka bi mutumin da ya gama mulki ya zalunta jama'a ya tafi. Saboda haka kai ma sai ka bi shi ka tafi. Amma mu nan a cikin jihar Kaduna, mu nan tun da ya tafi mun samu zaman lafiya. Babu wani ɗan kasuwa daga Abubakar Mahmud Gumi ko daga Kafane ko daga Zaria zai ce a rushe mashi shago. Babu wani ma'aikaci na civil service wanda zai ce an kore shi aiki kuma an gaya mashi an tafi gidan rediyo ana dura mashi zagi. Babu wani malamin makaranta da zai ce an kore shi an hana shi hakkin shi, babu shi. Babu wani wanda zai ce an ci mashi mutunci da sunan mulki. Duk waɗannan abubuwa sun daina faruwa. Yanzu muna zaune lafiya. Haka nan kawai za a zo a ɗauko mana maganar Nasiru.
Cikin abubuwan da ka lissafo, tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufai ya yi magana a kai, inda ya ce ko yana minista a gwamnatin Asiwaju aka yi ba daidai ba, dole sai ya gaya masa gaskiya kuma sai ya ja hankalinsa a kai.
To na farko dai mun riga mun sani ya yi shekara 8 da kai da Buhari ana ta kashe mutane a Kaduna. So nawa Nasiru ya taɓa gaya ma Buhari cewa an kashe mutane a Kaduna? Na biyu, gwamnatin Buhari ta kasa gama hanyar Kaduna zuwa Abuja. So nawa ya taɓa fitowa ya faɗi wannan magana? Na uku, gwamnatin Buhari ta kasa ta da masana'antu da suke Kakuri wanda Sardauna yi. So nawa ya taɓa fitowa ya magana a kai? Na huɗu, gwamnatin Buhari ta kasa kawo wutar lantarki. Sau nawa ya fitowa ya magana a kai? Na biyar, gwamnatin Buhari ta kasa yin wutan Mambila. Sau nawa ya taɓa fitowa ya magana a kai? Na shida, gwamnatin Buhari ta kasa yashi kogin Niger ɗin nan da zai dinga kawo abin zuwa Baru. Sau nawa ya fito ya magana a kai? Duk ran da Nasiru ya ga Buhari, yabon shi yake, tara mashi ƙasa yake na shekara 8, kuma Buhari shi kuma ya saka mashi da zuwa daga hannun shi ya ci zaɓe. Lokaci guda ɗaya ya fito soki Buhari ya ci mutuncin Buhari shine lokacin da ya kai shi kotu akan maganan Buhari ya hana amfani da kuɗi a zaɓe. Saboda ya gwamnati ta kare ma Buhari, yana neman fada wurin Tinubu, ya je ya kai Buhari kotu. A lokacin gwamnatin Buhari ta ya kare. To ba mu gani ka gaya ma Buhari gaskiya ba, sai da ƙarshe kake son ka canza sheka. To Tinubu ne za ka gaya ma gaskiya? Kana minista, sannan da kake minista lokacin Obasanjo, so nawa ka taba gaya ma Obasanjo gaskiya? Ai kai minista shekara 4, shi Obasanjo ka taba gaya mishi gaskiya ne? In ka gaya mishi gaskiya, ka faɗi abin da ka faɗi. Ba lokacin kana cikin gwamnatin ba aka dinga ci ma Atiku mutunci? Ba lokacin kana cikin gwamnatin ba aka ƙwace aka ruguza tattalin arzikin arewacin Najeriya? Su bankin arewa nan da sauransu gaba ɗaya duk suka rushe a wani lokacin wanda yake headquarter na Kaduna. So inda an san ka faɗin gaskiya lokacin kana gwamnatin Obasanjo, sai a ci kilan ka shiga na Tinubu za ka yi. In an san ka da gwamnatin faɗin gaskiya lokacin kana tare da Buhari, sai a ce a lokacin da in Tinubu ya hau za ka hau. Amma kana faɗi ne saboda ba a sa ka a ciki ba kake faɗin wannan magana. Na wannan ɓangare kenan, maganar jihar Kaduna. Abin da yanzu muna magana a 2025 ne. Duka daga cikin mu in ƙara mana shekara 30, ko dai ba mu da rai ko kuma muna cikin ɗaki mun kasa fitowa. Amma nan zuwa shekara 30 da 40 da 50, 'ya'yanmu da jikokinmu suna biyan bashin da Nasiru ya bari akan gwamnatin jihar Kaduna. Binciken da aka yi a cikin jihar Kaduna na sace-sacen kuɗi da aka yi a lokacin gwamnatin Nasiru, idan yana da kunya bai kamata ya fito yana magana a halin yanzu ba. A ce maka wai an ce za a hanyar jirgi daga Kawo zuwa Command Junction, a'a, a maganan zane kawai an ci Biliyan 10. A ce maka wai shan mai da ake a gidan mai a cikin jihar Kaduna nan an ci na biliyan 1. A ce maka kwana 4 kamun su sauka kan mulki suka anshi biliyan 20 daga wani banki a nan Kaduna da sunan wai za a yi gyare-gyare. Suka anshi biliyan 20, suka haɗa wannan banki da kuɗin shiga na jihar Kaduna a wannan lokaci. A wannan lokaci a cikin wannan gwamnati sun sayar da gidajen gwamnati sun fi guda 3,000 wanda tun da lokacin Tura suka gina suka sayar ba kansu. Ka tambaya ga bigarin nan ga gani plaza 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 din da gina gana na suwa ne, na suwa ne da suke wannan. Sannan mutumin da ya ce ya rushe gidaje a Alhuda Huda saboda an anshi filayen gwamnati wai sun yi gini a ciki. Kaga Alhuda Huda ko? To ka ɗauki jihar Kaduna yanzu ka gani, Jiji Kawo sun yanka sun raba ba kansu, ba makarantar gwamnati ba ne. Rimi College sun sayar da gidajen malamai to yan uwansu. Government College Kaduna sun yanka sun sayar ma kansu. Federal Government College Kaduna na gwamnatin tarayya ma ita kanta sun yanka sun sayar ma kansu. Zan tambaye ka, shin mutumin da ya sami abubuwan da wa'in suka yi shi bai yi ba,